Na sani cewa tun da na yi wani bayani akan yadda za a ci abinci, cewa ya kamata a rage yawan abincin, waɗansu ba su samun da sauƙi tun da dama waɗansu sun saba ci da yawa. Za ka ga wani a gidansa yana cin mamula uku, mamula huɗu kafin ya ƙoshi. Yanzu kuma Ayuba likitan suga ya ce a ci ɗan daidai da ganye da yawa. Zai iya yiwuwa a lokacin da ka fara yin haka tsakanin abinci, kamar ka ci abincin safe kafin na dare, kafin na rana, ka ci abincin rana kafin na dare, za ka ji yunwa. To mene za ka iya ci tsakanin abincin nan? Shine ake kiran shi healthy snack. Wannan healthy snack shine abin da za ka ci kuma za ka samu biyan buƙata kuma ba zai ɗaga maka shuga ba. So ɗaya daga cikin wannan healthy snack ɗin shine ita gyaɗa. Gyaɗa tana da amfani sosai don abubuwan da take ciki. Don mai ciwon shuga tsakanin abinci yana da daman cin gyaɗa. Amma yanzu ku rubuta min a comment section, jihohin Najeriya wani jiha ne ta fi yin gyaɗa wanda ma har ta kai tana kai waɗansu ƙasashe? To bari mu ci gaba da bayani. Me yasa muka ce gyaɗa tana da inganci sosai? Na ɗaya, tana da abin da ake kira antioxidant. Ga wanda suke bin wannan account ɗin za su san cewa na yi maganan antioxidant. Amfanin antioxidant shine ya tsare ita jiki daga damage. To ita gyaɗa tana da wannan antioxidant ɗin yadda abubuwa ba za su ma jiki damage ba. Na gaba kuma, ita gyaɗa tana da kyau ma mai ciwon suga ya yi amfani da shi don bata da siga sosai. Banda haka kuma tana da fiber. Kamar yadda na saba magana a fiber, fiber yana tabbatar in ka ci abu shuga ba zai tashi ba. Don haka yana da kyau mai ciwon shuga ya yi amfani da gyaɗa, kar ya ji tsoro. Na gaba kuma, gyaɗa yana taimakawa ma zuciyar mai ciwon shuga don ita gyaɗa tana da mono unsaturated fat. Amma damuwan shine a cikin fat ko kuma mai da maiko da gyaɗa take da shi, tana da abin da ake kira saturated fat wanda yake da ɗan illa. Na gaba kuma, gyaɗa yana taimaka ma ƙwaƙwalwa, lafiyan ƙwaƙwalwa. Za ku lura cewa masu ciwon shuga, kamar wanda ma shekarunsu ya ɗan yi nisa, suna da yawan mantuwa, suna da yawan ba su gane abubuwa sosai. Ciwon shuga yana kawo haka. Amma gyaɗa tana taimakawa lafiyan ƙwaƙwalwa don tana da niacin, tana da folate. Wa'innan vitamins ɗin suna taimaka lafiyan ƙwaƙwalwa. Na gaba kuma, gyaɗa tana da amfani ma wanda suke da tsananin ƙiba don su rage ƙiba ko kuma su maintaining yadda ƙiban yake. Me yasa? Don gyaɗa tana da fiber da yawa da waɗansu abubuwa, yana sa in ka ci gyaɗa kaɗan ka ƙoshi. Ka ga ba za ka na yawan cin abinci ba muddin ka ƙoshi. So gyaɗa tana sa ƙoshiya da wuri. Na gaba kuma, gyaɗa tana da tsare mutum daga ciwon kansa, tana da abin da ake kira phytosterol. Wannan phytosterol ɗin wani irin sinadari ne da yake tsare mai ciwon shuga daga hasarin samun ita kansa. So daga bayani na za ku lura cewa gyaɗa tana da muhimmanci sosai banda kankanin saturated fat, wato maiko da ba kyau da take da shi. Yawancin abin da yake da gyaɗa yana da amfani. A cikin gyaɗa kuma ma akwai protein. Protein, kamar yadda na saba faɗa, tana da amfani na gina jiki. So kun gan cewa ya kamata mai ciwon shuga tsakanin abinci, kafin ka saɓa da ci kaɗan ɗin nan, ka yi amfani da gyaɗa. To tambayan shine, wanne ne za a ci, wanda aka dafa ko wanda aka gasa? So ko an soya ne ko an gasa ne ko an dafa ne, duk za a iya ci. Amma bincike ya nuna wanda aka dafa baya da mai ɗin wanda aka soya ko kuma wanda aka gasa. Ina da fatan cewa kun gane, duk wanda ya fara kiyaye yawan abinci kafin ya saɓa zai iya amfani da gyaɗa tsakanin abinci.